Idan ana kallon mace ita ta isa mutum a cikin al'umma, ilimi dole ne.
Akwai ƙoƙari na ƙashin kai na da gangan wajen ganin cewa mace bata yi ilimi ba.
Ana ganin ilimi ka je makaranta ka zauna a koya maka abu, manhaja, a ɗauki jarabawa, a ci jarabawa, a ci tafi mataki na gaba. Idan kana da wannan, kana da ilimi. To amma idan kana da wannan kuma baka da sani, to baka da ilimi. Saboda tare suke tafiya. Saboda haka ala kulli halin mata na Hausawa sun fi masu sani, sun fi mata na Hausawa masu ilimi.
A Rahama, me za ki ce game da shi wannan maudu'i na ci gaba ko akasin haka ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya?
Mafi girman shaci faɗi, bari fara bada misali da shi. Shi da mutanenmu sun yi imani da cewa mata kusan su ne suka fi yawa a al'umma, kamar kusan a ce su ne wajen kashi 60 ma cikin 100 sun fi maza yawa. To idan matan nan sun fi yawa a arewacin Najeriya kuma mata ne ba su da ilimi, kaga ana magana akan cewa watakila akalla kashi 50 na wannan al'umma ta arewacin Najeriya ba ta da ilimi.
Me kike ganin ya janyo haka?
Akwai ƙoƙari na ƙashin kai na da gangan wajen ganin cewa mace bata yi ilimi ba. Rashin yin ilimin mace shine zaman lafiya, wato wani ya yi mata tunanin, wani ya yi mata karatu, wani ya yi mata komai. Ba sa kallon cewa in aka sami ilimin, wato ɗan abin da za a samu watakila na hayaniya, revolution ne da ma an riga an wuce shi. Da an sami ilimin kowa zai zo ya daidaita.
Al'ada ta Malam Bahaushe tun farko, Bahaushe ya yarda mace ta ilimin. Ina ganin tun farko, musamman ilimi na zamani wanda ina jin akan shi muke magana, ba akan ilimin addini ba. To tun farko karatun masu kansu maza ba a yarda su yi ba, sai da ƙyar da jibin goshi sannan samu maza suka fara shiga makarantu na boko kenan. Har yanzu akwai zargi akan shin ya kamata iyaye su bar 'ya'yan su yi makaranta? Mutane da yawa su yi da 'ya'yan su yi makaranta ba, har yanzu akwai wannan matsala. Suna ganin misali da mace ce makaranta gara ce aure, har ana cewa aure na gaba da boko. Akwai ma maganar fatara da yunwa. Ko da iyaye suna, wasu iyayen suna son 'ya'yansu mata su yi makaranta, ba za su iya ɗaukan nauyinsu ba, tunda ilimi yanzu ya koma sai ka kashe kuɗi, sai ka biya kuɗi. Saboda haka sai a ce gara a tura ɗa namiji shi je karatun maimakon a ce ya mace ta. In a gida ne akwai mace da namiji, to namiji za a fara zaɓa.
Fatima, me zaki ce akan illoli haka na rashin tabbatar da ganin 'ya'ya mata sun yi ilimi a tsakanin al'umma?
Muna da al'umma kashi 60, a ce kashi 60 mata ne a al'umma, an killace su, an hana su ilimi. Ba mu da likitoci mata, ba mu da malamai mata, ba mu da nurses mata, ba mu da engineers mata. Hatta a majalisa ba mu da mata waɗanda idan an zo za a tattauna akan abubuwan da suka shafi rayuwar kashi 60 na al'umma, babu wadda za ta iya, waɗanda za su haɗa kai a matsayin mata su kare haƙƙin mata.
Amma dai a al'ummance a cikin Hausawa ana gudun mace mai ilimi saboda dalilai guda biyu. Na farko, tana da 'yancin kanta, za ta iya faɗa ta ce ga abin da take so. Na biyu, tana da baki, communication, za ta iya communicating. To shi Bahaushe abin da yake so matarsa ta yi shiru kamar dutse. Yi na yi, bari na bari. To abin da Bahaushe yake son matarsa ta yi. To amma duk matar da za ta fito ta ce a'a, ni ko ina da wani ra'ayi daban da wannan, to sai a ce wannan fanɗararriya ce, sai a ce ta je ta yi boko ta zo tana abin da ta ga dama, mu za mu ƙyale 'ya'yan mu sai haka ba.
Mun gode ƙwarai da gaske, kuma mun gode baki da kuka halarci wannan tattaunawa, Rahama Abdulmajid da Fatima Zahra Umar, sai Farfesa Abdullahi Uba Adamu da kuma Dr. Ibrahim Sheme.